Baby, ai ki kwantar da hankalinki. Kin ga wannan wurin ma babu AC sosai. Gobe idan Allah ya kai mu, inda zan kai ki inda ke da AC. Kai, dawo daga nan mana. Zinariyar zuciyata kenan, sarauniyar rayuwata. Kana matse mata.
Ubangiji Allah ya sa Elizabeth ce. Masoyiyar banza, ya zaka zo ka kwashi abinci ba baka bani kuɗi ba? Ah!
Baby, me nake ji haka? Yanzu kana nufin abincin da muka shiga muka ci da kai baka biya ba? Ni zaka zubar mu da mutunci?
Ai gaban ki aka ci abincin, ya biya.
Kai mutane shiru. Ba haka ba ne, baby. Ya kamata ki fahimce ni. Mun fito ne, so nake in gama attending ɗinki, in gama girmama ki, in sallame ki. In so sai in dawo in biya kuɗin. Kai, ya kamata ka gane, yau ranar Independence Day, Najeriya ta cika shekara 62. A yau ne aka ce Pi za ta fashe. Idan ta fashe yanzu nan ina sallama ta, zan dawo in sallame ka, sai na ƙara ma wani abu ma akan abin da muka ci a restaurant ɗin.
Bari ka jin ga maka wata magana.
Eh.
Duk wani mai jiran Pi ta fashe, to wallahi cikin shan zai fashe. Kwam!
Ka kwantar da hankalinka, zan ƙara ma akan abin da muka ci ma.
In ban kwaɗa mari ba, Allah ya ma albarka.
Ni za ka mara?
Mu zo mu wahala mu dafa abincin, mu gyara shi, mu saita waje, ka zo ka zanna ka kwashi abinci.
Ya kamata ka gane yau Independence Day, yau Pi za ta fashe. Restaurant ɗin ma baki ɗaya zan biya.
Kai. Billahi La ilaha illa.
Kai. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Sakani, sakani.
Bayan Allah, me ya faru? Ya za ku zo gaban wannan zankaɗaɗɗiyar budurwa irin wannan? Kyakkyawa, fara mai farar zuciya, mai farar aniya, ku tsaya kuna ci ma juna kwala da kai da wannan kuku. Menene haka?
Allah taimaki bawan mata.
Wannan kamar bawan mata.
Wallahi shi ne.
Ni ne mana, ya na ganka a cikin wani yanayi?
Haba bawan mata, ya kamata kukun nan mai abinci ya fahimce ni. Ka san yau Independence Day, Najeriya ta cika shekara 62. Yau ne aka ce Pi za ta fashe. Idan ta fashe zan dawo, duk abin da muka ci ni da baby na zan biya, sai na ƙara mai wani abu. Na mashi ma alƙawarin mota, limousine zan sai mashi.
Allah sa Ferrari zai sai man, billahi la ilaha illa huwa, ranka shi daɗe. Ina jin kunyar ka. In ban kwaɗa mai mari ba, Allah ya tsine man albarka.
Da Allah.
Ni za ka mara? Kalli gemu na.
In kwaɗa maka mari.
Saurara Allah, saurara.
Wallahi idan Pi ta fashe ni billionaire ne.
Yanzu kai, duk wannan kwalliyar da ka ci, duk wannan suman naka da ka tara ka tsatsaida shi, wannan gashin kaman gero sabuwar shuka. Matsalar ku kenan yan birni, matsalar ku kenan yan birni. In ba dan haka ba, yaushe ne za ka zo ka ɗauko ɗiyar mutane mai daraja irin wannan, ka zo ka ci abinci, ka fito nan kana ƙoƙarin ka kore ta ta tafi, kai ma ka silale ba tare da ka biya kuɗin abincin ba?
Bawan mata, ya kamata ka fahimci Pi ɗin nan. Mutane sun ma Pi mummuna fahimta. Satin da ya wuce abin da na cira a cikin Pi ɗin nan shine ne sabon ɗinki, na je salon aka gyara mana kaina. Ko baka ga sai sheki yake ba?
Cikin banza.
To wani sheƙi? Gashi gashi yanzu ka zo ka sheƙe yar mutane. Ka ji shashasha. Wannan ai shashanci ne. Ai kana magana wani fai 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 fai, kuɗin aljihunka shine garantin ka. Amma in ba dan ɗauko rigima ba, ka ɗauko mace mai daraja irin wannan, ka zo kana maganar ka ci abinci, kana jiran fai ta fashe ka biya abinci. Ni yanzu ka gane ko, taimako ɗaya zan yi saboda ita wannan baiwar Allah a matsayinta na mace, ka san ni bawan mata ba na so in ga mata a cikin matsala. Taimako ɗaya zan iya yi. Na ɗauki nauyin wannan kuɗin abincin zan biya a dalilin wannan baiwar Allah, yanda na ga ta kamila ga natsuwa a tattare da ita, amma fa a kan sharaɗi guda biyu.
To.
Na farko, akwai gonar kakanmu a ƙauye, ni aka ba nake noma ta. A yanzu haka ina da yabanya sabuwar shuka. In kai kadai ne zaka yi noman, kwana 30 zaka yi kana yi baka nome ta ba. Saboda haka in zaka iya, ka je ka nome ta, ni in biya kuɗin abinci. Sharaɗi na biyu, ka zo nan ka duka a gabanta, in hauka ka riƙa sukuwa irin ta jaki da ni, ka kai ni ƙarshen plazar nan, ka dawo da ni, in biya kuɗi. Amma in ba haka ba, a nan take ni ba na bari a wulaƙanta mata, zan kira hukuma a zo a yi rab da kai. In aka je aka kai ka aka kulle, aka yi rab da kai, dan dole ko gidanku na gado ka sayar ka ba da kuɗin.
Shikenan.
Kaga.
Shikenan.
A kenan, a na yadda noma, noma. Shikenan, zan yi noma.
To tun da haka ne, ka je zan neme ka. Zan je in kai ka wannan gonar, kuma za mu yi rubutu da ka'ida da kai. Dole sai ka noma gonar. Kai kuma irin waɗannan ƴan ƙaryar da ba su da ko naira, ba su da ko sisi, ki daina biyo su suna zuban maki da mutunci. Ya zo ya ci abinci ya bar bai da
Ai dan kashi da bai dakata ka ciya mun. Ai ba irin shi ba. Duk wani mai jira Pi ta fashe, to billahi la ilaha illa huwa cikin shi ne zai fashe.
Zo ka bace min da gani. Ai na san gidanku. Ni za ka iya ba ka zo ka kasa
Ban da ka na amfani.
Baby, zan kira ki, zan kira ki.
Ni ba na.
Wai sai Pi ta fashe. Ban da.
Ai duk irin kuma su faɗin nan. Billahi la ilaha illa huwa, duk mai jira wannan faɗin ta fashe ko? Duk mai jira faɗi ta fashe ko? Wallahi tallahi sai dai kawai a je bindiga. Dam! Fai ta fashe banza. Ka zo ka yi min magana wani independent. To wai ɗaya, shi independent ɗin in ka yi murna shi, uwar wa za a baka? Maulidi ne shi independent ɗin? Da aka baka 'yancin ƙasar, wani 'yanci ka samu?